Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa za su tura mana saƙo ta SMS, wasiƙar karta kwana ko ta WhatsApp, insha Allahu za mu yi musu magana. Allah shi datar da mu. Wannan wata maƙala ce da muke so mu yi bayani akan abin da ya shafi 'yan mata waɗanda ba su taɓa yin aure ba, ta yadda ake kawar da budurcin mace da kuma irin halayen da muke tsintar kanmu a irin wannan zamani na zan iya kiran shi da zargi ko zato ga wasu so da yawa ga mazaje suke ma matayensu. Musamman a ɗabi'un da muka taso na kau da budurcin mace shine aka ce wasu misali ake cewa idan aka yi aurenta, wato wannan auren nata da aka yi zai zama to kwa tsaya kuma yi duk ka shiga cikin bidiyon. Wannan auren nata da aka yi, wato za a kauda mata wannan budurcin ta hanyoyi guda biyu. Na farko wasu su ce sai jini ya fita, na biyu wasu su ce sai an yi mata ruwan zafi, sai an yi kaza. To shi yasa tambayoyi suka yi yawa da ƙorafe-ƙorafe. Ya kamata a fayyace abin ta yadda mutane musamman maza za su gane cewa zamani ya canza, da dauri da yanzu ba ɗaya ba ne. Sannan kuma abubuwan da ake ci da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Yanayin balagar 'ya'ya mata da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Za ku yi tarayya da ni akan wannan maganar da zan faɗa. Shekaru 35 zuwa 40 baya, duk yarinyar da ta ansa sunanta budurwa ce, 'yan shekara 20 ko 25, za ka ga ƙirjinta ba komai. Kuma mafi yawa wasu ba sa kai haka ma ake aurar da su a gidaje. Mafi yawa wasu a gidajen aurensu suke yin nono, ko idan ya fara fitowa ma a gidajen aure yake ci gaba da fitowa. Wannan kenan mataki na ɗaya kenan da za ka bambanta dauri da da yanzu. Abu na gaba shine abin da ya shafi abinci da muke ci. Mutanen da an riga an sani abinci mai daɗi a wajensu shine man shanu, ba manja, ba man gyaɗa, ba magi mai tauraro, ba farin magi. Maginsu shine daddawarsu, farin maginsu shine daddawarsu, gishirin miyarsu shine daddawarsu. To babu yadda za a yi ka haɗa wancan lokacin da wannan. Abu na gaba, abin shaye-shaye na sha wanda ake sha a cikin jiki. Idan mutum zai sha abu mai daɗi wanda jikin shi zai ɗau sanyi ya ji daɗi a dauri shine abu kamar haka. Na farko akwai nono, na biyu akwai fura, na uku akwai ruwa na ƙorama ko na randa mai sanyi. Saɓanin yanzu, za ki sha juice, za ki sha Five Alive, za ki sha Ribena, za ki sha yogurt, za ki sha, za ki sha gaya nan, wanda duk wannan kayan shaye-shaye shaye wanda yake ƙara wa mata ni'ima, yake ƙara buɗe wa mata, yake ƙara wa mata sha'awa. Wasu tun suna ƙanana ake ba su su cizi, su bobo, su wane ne. Ba a taɓa daidaita da wannan zamanin da wancan. Muna fatar ku san da wannan. Sannan abu na gaba, a mu zo akan maudu'in shine kau da budurci. A ƙa'ida shine duk matar da bata taɓa sanin ɗa namiji ba, aka zo aka yi aurenta, to ya zama wajibi dama a wannan ranar farkon za a sha wahala. Ku lura ba dole sai an ga jini ba. Rashin ganin jini ba abu da mutum zai sa zargi ba ne, ba abu da mutum zai sa kokwanto a matarsa ba ne. Ka auri yarinya 'yar shekara 25, 27, wani jini kake so ka gani ɗan uwa? Kuma wannan yarinya tun daga matakin primary school a yanzu suke guje-guje.
Guje-guje da tsalle-tsalle, wannan kaɗai ya isa ya sa gaban mace ya buɗe. A zo mataki na biyu, ta zo secondary school, nan ma ana guje-guje, wasu har ƙwallo suke yi. Yana ɗaya daga cikin sa abin da gaban mace zai buɗe. Na uku, ta tafi mataki na jami'a, nan ma akwai guje-guje da kwasa da me ake kiran sport da waye wanda zai sa gaban ta ya buɗe. Ƙila ma a tsallake a tafi bautar ƙasa. A bautar ƙasa ku tuna training ɗin da ake, fareti ake, hawa igiya ake, me ake. Duk a wannan lokacin ka auri yarinya ka zo ka ce kuma kana so ka zo ka shige ta da ƙyar. Wannan ba magana ba ce da zai zamanto an ɗauke ta ana ta yawo da ita. Ina fatan an lura da wannan matakin. To bashi cewa yarinyarka da ka aura matakin primary school kawai ta yi, ko secondary school ba ta je ba. Matakan kau da budurci ba lallai ba ne sai an yi saduwa da mace. Kamar waɗannan matakai da na lissafa muku waɗanda suka shafi tsallake-tsallake yana kau da budurci, guje-guje yana kau da budurci, zama ba pant yana kau da budurci, zama kan tiles ba pant ba wando yana kau da budurci. Wannan a mataki na ɗabi'a ta ɗan adam. Ɗaukar kaya mai nauyi yana kau da budurci ga 'ya mace. Ta ɗauki abin da ya fi ƙarfinta yana kau da budurci. Tafiya ba takalmi a cikin gida ko a kan siminti ko a kan tiles yana kau da budurci. Ɗabi'a ta ɗan adam wadda na gaya muku bacin waɗancan tsallake-tsallake da guje-guje. Bacin wannan, wasu suna da ƙarfin sha'awa. Ƙarfin sha'awar nan yakan ja su su yi istimna'i, abin da ake kira masturbation, wasa da gaba, mata na yi, maza na yi. Wannan shi ma mataki ne na wato kau da budurci. Kau da budurcin nake so ku lura da shi. Ba lallai ba ne sai an yi saduwar aure da 'ya mace za a kauda mata budurci. Ku riƙe wannan. Istimna'i, masturbation yana kauda. Wasu idan za su yi wasa da gabansu a cikin mata har su biya wa kansu buƙata, saboda ƙarfin sha'awa da kuma rashin ikilasi da natsuwa sai ya ja musu suna wasa da gabansu. Wasu hannunsu suke sawa a kan kaciyan gabansu wanda kuka sani suke wasa da shi. Waɗannan sukan samu sauƙin kau da budurcinsu. Amma matan da suke sa yatsansu a gabansu suna amfani da kansu da kansu za su iya kau da budurcinsu. Kai wasu ma ba yatsa ba, akwai abin da ake ɗauka ko a sa a gaba wanda duniya ta zama la haula wala quwwata, bala'ai da tsiraici da masifa duk ya zo yanzu, ba abin da ba a yi wanda ana yin abin da mace za ta sa wanda domin ta kauda budurcinta. To wannan kaga duk yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mace ta kauda budurcinta. Kar ku ce kun auri mata sun kun ji su haka nan ko wani abu ku ɗauki wani zargi. Bai kamata ku ɗauki wannan zargin ba, duba da zamani, duba da yanayin abubuwan da ta ƙetaro. Saboda ana samun irin wannan ƙorafe-ƙorafen. Wallahi wata za ta ɗauki Ƙur'ani mai tsarki ta ce maka ta rantse, ta ba yake kai ga rantsuwa ba. Me ya kai ga rantsuwa? Abu ne ma'arufi a buɗe, ba abu ba ne a ƙudundune. Duk wadda ta san ba ta taɓa sanin ɗa namiji ba, dole ne idan aka zo za a yi saduwar aure da ita daren farko, kau da budurcinta ita kanta sai ta ji a jikinta. Ba ita kaɗai ba, kai kanka mijin in za ka yi ma kanka adalci sai ka ji a jikinka. Saboda da ƙyar za a samu wannan biyan buƙatar, kuma ko da an samu ba a cikin yadda ake so ba. Ƙaddara wannan abubuwan da na lissafa gaba ɗaya ba su, koko ai ba su gaba ɗaya, babu tsallake-tsallake, babu zama ba takalmi, ba zama ba fant, babu wasan gaba, babu istimna'i, babu kaza kaza. To akwai ƙaddara. Kuma babu wani musulmi da ya cika musulmi sai ya yi imani da ƙaddaran nan mai kyau da mara kyau. Ƙa'ida take cikin shika-shikan imani guda shida. Akwai wanda cikin 'yan uwanta na jini za su yi mata fyaɗe. Kaga ƙaddara ce wanda ba za ta iya buɗe baki ta yi magana ba. Kaga an kauda mata budurcinta. Na biyu, akwai waɗanda kuma 'yan fashi ne suke zuwa su yi ma mata fyaɗe.
Kaga wannan ba shi ba ne abin dubawa, ƙaddara ce. Musamman irin halin da muka tsinci kanmu a irin wannan lokaci da muke magana, wanda ake ɗibar 'yan mata kamar an zaɓi dankali ko masara, haka ake zazzaɓen 'yan mata, ba 'yan matan ba. Ku duba yanzu wannan kwanan nan a Katsina abin da ya faru, ba maganar 'yan matan ake ba, an matan aure suka tattara suka tafi da shi daji. Da suka dawo ana fira da su, waya ƙazamin labarin da muke ji, waya bala'in da muka ji wa'annan matan auren suna faɗa. Abu ne wanda duk mai imanin ya kalli wannan clips ɗin, wallahi ko bai zubar da hawayen ido ba sai ya yi na zuciya. Yadda 'yan bangan dajin nan, 'yan daban dajin nan suke amfani da 'yan mata da matan aure kamar sun samu ruwan sha. To kaddara wannan ta zo, kaga shi ma yana cikin babi na kaddara. To abin da malamai suka ce shine abu ɗaya zuwa biyu za ka lura da shi. Kau da budurci lokaci ɗaya ne, illa ma a waɗancan hayayyakin da na bi na lissafa, ko na tsallake-tsallake, ko na wasa da gaba, ko na waye, in aka kau da shi lokaci ɗaya shi kenan an kau da shi. Amma abin da aka ce shine ka lura da ita wadda za ka aura, menene halinta, ya ɗabi'unta suke, halayenta da ɗabi'unta shine zai ƙarfafa maka zama da ita. Kau da budurci na lokaci ɗaya ne, kuma an kauda shi shi kenan. Amma mu'amala ta yau da kullum da rayuwar aure abu ne wanda zai ci gaba, ya ɗoru kenan. Kyawawan halayenta shine zai baka dama da ƙara rungumarta da ƙara kyautata mata na yadda baka ma buƙatar kai wani bincike akan abin da ya shafi wancan. Ɗabi'u masu kyau da kuma halaye masu kyau da kyakkyawar tarbiyya takan danna laifuka. Ko Allah subhanahu wata'ala ne ya ce idan kuka tuba to sai ya baddala aikin. Gashi aikin zunubi ne muka yi amma mun tuba, sai Allah ya ɗauki wannan aikin zunubi ko a watsar da shi, sai a baddala shi, sai a juya shi ya zama hasanat, ya zama kyawawan ayyuka. Abin da ake mu'amalantar al'umma da shi kenan. Kuma abin da ya kamata ku mazaje ku mu'amalanci abokanan zaman ku kenan. Kar ka sake daidai da ɗai da lokaci ɗaya ka mu'amalanci abokiyar zamanka da mummunan zato. Wannan zato yakan ɓata kariya ake ce masa, me zan kira shi ne, zai ɓata zamantakewar da ƙaunar da ke tsakaninku. Za ka ga mace da miji sun yi auren soyayya, auren ƙauna, amma daga ya ɗan fita cikin 'yan uwa ko ya fita cikin abokanai ana labarin kau da budurci. Wannan zai ce sai da na yi sati ɗaya ban samo kan matana ba. Wannan ya ce ni kuma da na je wallahi jini. Wannan to shi ko ɗan adam daga ya zo ya ga ya shiga, ko da bai shiga yadda yake so sai wani abu ya ɗan ɗasu a zuciyar shi. To kar ka kuskura ka sa wannan. Ka riƙe matarka, ka riƙe iyalinka, ka yi addu'a Allah shi ba ku zaman lafiya, Allah ya haɗa ku aljanna. Babu wani abu da ake so ga ɗan adam ba matarka ba, kowane ɗan adam. Babu abin da za ka zauna ya zama maka ka samu kwanciyar hankali da natsuwa a wannan duniyar sai abu biyu. Abu na farko, haƙuri. Duk inda ka shiga a duniya in baka da haƙuri ba za ka ci riba ba, sannan ba za ka taɓa samun abin da kake so ba, ko kai waye, ko da matarka, ko da iyayenka, ko da abokinka, ko da malamanka, ko da ɗalibanka, ko da ƙannenka, ko da maƙwabtanka. In babu haƙuri ba za ka samu ba. Babba abu na biyu kuma wanda yake biyo shi shine malamai suka ce abin da ya shafi kyautata zato. Kar ka sake ba ma matarka ba kowaye ka kyautata ma ɗan adam zato, kai masa uzuri. Ɗan adam kake, shi ma ɗan adam yake. Abubuwan da ya yi za ka iya yi, abubuwan da ya ƙetaro ya faɗa ko ya yi zamiya a ciki kai ma za ka iya. To wallahi babu al'umma, babu wani al'umma haɗe ko mutum ware shi kaɗai wanda zai ci nasara sai ya bi waɗannan hanyoyin. Haƙuri da kyautata zato ga al'umma. Yanzu akwai wanda za ka kyautata ma zato kai a rayuwarka, ke a rayuwarki irin mijinki? Akwai wanda za ka kyautata ma zato karan farko irin wanda kake kwana da ita tsirara, wanda ko iyayenta ba za su ganta a halin da kake ganinta ba? Akwai wanda za ka kyautata ma zato irin wannan? Ina fatar wannan nasihar da aka yi da kuma ɗan bayanan nan da aka fito da su akan abin da ya Ya shafi kau da budurci zai shiga cikin kunnen mutane kuma su gane ga abin da ake nufi da kau da budurci. In aka ce kau da budurci, ba ana nufin dole sai an yi saduwa aure ba ne. Allah shi mana albarka, ya gyara gidajenmu, ya yafe mana laifukanmu, ya ɗora mu bisa daidai, ya kuma kare mu da dukkanin abin da muke ki. Duk wanda ya samu clips ɗin sai ya ƙoƙari in zai iya tura shi gaba ɗaya ya tuttura, wanda ba zai iya ba yana iya yayyanka shi kamar yadda muka yi alƙawari ma za mu yayyanka shi mu sa shi a duk inda ya dace. Allah ya sa mu dace. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.